بالله من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الواجب الخامس الركوع. Wajibi na biyar cikin wajiban sallah shine ar-ruku, wato ruku'i. Wa huwa wajibun fi kulli raka'atin marra. Shi ruku'u wajibi ne a kowace raka'a sau ɗaya. Illa fil kusuf wal ayat, sai dai a sallar kusuf ko kuma sallar ayat shine kullum suke da ruku'u guda nawa? Ruku'u guda biyar. Amma a kowace raka'a tana da ruku'u guda ɗaya. Samati sai da ce fil kusuf, da ya ce fil kusuf, al muradu bi kusuf ya ce ash-shams aw al qamar, yana nufin kusuful qamar ko kusuful shams, duka bin ya haɗe, shi ke nufi da al kusuf. Shi yasa bai bambance ya ce bil kusufi shams ba wacce ke zuwa da kafin, da kuma khusuful qamar wacce ke zuwa da kha, sai ya haɗe su kurum. Da ya ce al kusuf yana nufin duka biyu, yana nufin ash-shams aw al qamar. Da ya ce ayat fa, saboda ƙila wani ce a ita ma ayat tana cikin ƙarshen me salatul ayat. Me yawancin salatul ayat? Sallar ayat ita ce sallar rashin lafiyar rana ko wata ko makamantarsu. To shi muhaqqiq sai ya rabe su. In ya ce kuso yana nufin rashin lafiyar rana da wata. In ya ce ayat kuma a nan yana nufin me? Duk wanda ba wa'annan gudan biyun ba. Shine wa bil ayat, ay wa bil murad bil ayat gairihima, ay gairi shams wal qamar, gairu kusufi shams wal qamar, min al zilazil, nan daga girgizan ƙasa, wal riyah saud ko bakar guguwa, wal hamra ko ja, wa gairi zalika, da makamantan abubuwan da suke haifar da firgici da razani a zuciyan aglabiyan nasu, wanda yake wajabta me? Wanda yake wajabta sallar aya. Wa huwa rukunan, muhaqqiq rahmatullahi alaihi ce ruku'i rukuni ne fi salati, a cikin sallah. Menene ma'anan cewa rukuni ne?
Idan aka yi ba a kawo shi ba zai ɓata sallah.
Samun matsala a kan shi da gangan ko da mantuwa ya ɓata sallah.
Zai ɓata.
Wa tubtil bi iklal bihi. Wa tubtil maza?
Tubtil salat.
Tubtil salat bil iklal bihi. Sallah tana ɓaci in an samu matsala da shi. Ko wani irin halal aka samu a cikin ruku'i, sallah sai ta ɓaci. Amdan wa sahwan, da gangan ne ko da mantuwa, duk kowace irin matsala ce. Wannan shine ma'anar kasancewar shi rukun. Yace ala tafsilin sa ya ci kamar tafsilin da zai zo a nan gaba. Wato nan ya kawo shi jumlatan, amma zai yi tafsilin shi nan gaba. Shine sai ya ce sai ya ci fi ar-rukunin rabi, zai zo a cikin rukuni na huɗu nan gaba. Faslin awwal kuma wanda ya magana akan al-khalalul waqi'i fi salat, matsalolin da suke faruwa a cikin sallah. So tafsilin wannan zai zo. Wal wajibu fihi kamsatu ashiya, abubuwan da suke wajibi a ruku'u abubuwa guda nawa ne? Guda biyar. Wato kowane ruku'u yana buƙatar me? Wayannan abubuwan guda biyar. Al-awwal, na farko, an yanhani fihi, shine inhina, karkatawa haka daga tsaye ya tafi, shine inhina. Bi qadari ma yumkin wada'u yadayhi ala rukbatayhi, gwargwadon yanda zai ɗora hannayensa akan gwiwoyinsa. Wannan shine me? Shine na farko wajibi, wato wannan inhina idan. Samatu sai da ce yadayhi ala rukbatayhi yajibu kaunil inhina bi hadha miqdar. Da wannan miqdarin wajibi ne. Wannan miqdari?
Miqdarin ya duka hannun shi ya
Ya duka
Miqdari wada'ul yad alal rukba. Da wannan miqdarin yin inhina'i da wannan miqdarin wajibi ne. Yace lakin la yajibu wada'ul yad alal rukba. Sai dai wajibi ne sai ka dora hannun kafin gwiwa, wannan ba wajibi ba ne ba. Kamar sai ya ti fi al-masnun fi hadha al-qism, kamar yanzu nan gaba a cikin abin da za mu karanta, sunna ne dora hannun, amma wajibi ne sai me? Amma yanzu mutum ya kai ruku ka saki hannunka yana lito, sai kun ga rukun yan shi'a ko?
Yani kawai dan Inhina'in.
Eh, inhina'in kai daidai mai gidarin da zaka ɗora hannunka akai, amma ba ka ɗora ba.
Ba dole sai Okay.
Wannan inhina'in da wannan miqdarin shine wajibi, amma ɗora hannun akan rukuba fa shi sunna ne, ba wajibi ba ne ba. An yanhani fihi bi qadari ma yumkin wada'u yadayhi ala rukbatayhi, yayi karkata a cikin ruku'in gwargwadon zai ɗora hannayensa akan gwiwoyinsa. Wa in kanat yadahu fi dul bi haddin tablugh rukbatayhi min ghairi inhina, wato idan ya kasance hannayen shi sun yi tsawo, tsawon da za su kai su iya taɓa gwiwayen shi ba tare da ya yi inhina'i ba. Wato yana da dogayen hannun da a tsaye ma zai iya riƙo hannayensa haka, gwiwoyinsa, wanda ba kowa zai wannan ba. Amma shi yana da dogayen hannu, Allah ya mashi ta yanda ba tare da inhina'i ba zai iya ɗora su akan gwiwoyi. Shine wa in kanat yadahu, in hannayensa sun kasance fiddul a tsawonsu, bi haddin sun kai haddin da tablugu rukubatai, za su iya kaiwa kan rukubarsa, gwiwoyinsa, min gairi inhina, ba tare da yayi wannan inhina inda muka ce ba na wajibi. To ya zai yi tunda mun ce inhina'i kuma wajibi ne? Mu haƙiƙa ce in hana kama yanhani mustawil khilqa. To dole dai wannan inhina'i din ya karkata kamar yadda mai cikakken mustawil khilqa halitta zai yi. Kamar yadda ordinary mutum, normal mutum sai ya karkata, to haka shi ma ko da hannayen su taɓa gwiwar shi sai ya wannan mai dukawar kamar mustawil khilqa, babu bambanci. Ba zai dogara kurin da ya miƙe yana tsaye kurin ya miƙa hannayen shi ya dora ba. Wa iza lam yatamakkan min al-inhina, in ba shi da daman da zai wannan inhina'in, ba zai iya karkatawa ba, dukawa ba, li'aridin, saboda wani matsala arid da ya bujuro mishi, to a tabi ma ya tamakkanu minhu, ya zo da daidai gurgurdan da zai, ba zai iya durkusan inhina yanda ake buƙata ba, wannan kadarin da muke so, to yayi gwargwadon yanda zai iya haka kurin zai iya, to yayi haka gwargwadon yanda zai iya, iya imkaniyarsa kenan ya karkata. Shine atabi ma ya tamakkanu minhu, ay atabi ma ya tamakkana minal inhina. Fa in ajaza, to in wannan ma ya kasa fa aslan, tun farko wancan ariji wacce matsala ce ta sa shi me bai inhina shi aka to gurgurdan yanda zai yi. Idan kuma bil asla bil asala fa, tun asali dama ba zai iya ba, ba wai arid ba ne bai bujuro mishi, to uktasira alal ima. Misali dama Allah ya halicce shi nan ɗin shi kasuso shi an halicce shi ne ba sa lunkusa, ba dama su lunkusa, haka halitta shi take, ba wai arid ba, ba wai daga bai abin ya same shi ba, ba wani ciwo ba ne ba ya haifar mishi ta yadda in ba ciwon zai iya, a halitta shi dama haka take, ba zai iya yin ba aslan. To a nan iktasara alal ima, sai ya taƙaita da ima'i, sai ima'i kamar yadda muka suranta shi a baya da ido. Walau kana karraki, to da mutum zai zamanto halittarsa kamar ruku Allah ya halicce shi khilqatan. Walau kana karraki khilqatan, da zai kasance kamar mai ruku a halitta, Allah sai ya halicce shi kurin a haka, sigar mai shakalin ruku. Auli aridin, ko kuma ba halittarsa bace haka, wani dalili ne ya haifar da shi, kamar mutum ya tsufa sosai za ga ya kuma kamar ruku'u sai da sanda, kaga wannan arid ne, ba haka aka halicce shi ba. Akwai wanda kuma za a samu shi kuma haka dama haka asali aka halicce shi. To mutum ya zama to karrake ko khilqatin ko da aridin, shine sai da ce mai khilqatan, ya ce ka shaksul mutaqawwis zaharai min hinal wilada, shine kamar mutumin da Allah ya halicce shi da naɗaɗɗen baya, bayan shi a naɗe, a daskare, a sandare, mutaqawwis, lokacin haihuwar shi aka haka halicce shi, da haka bayan shi ba zai mi ba,
Zai iya.
ba zai miƙe ba, dama haka aka a naɗe aka haife shi hinal wilada. Li'aridin kuma shine ce kal mutaqawwis zaharihi li hadisin aw li umur, wanda bayan nashi ya murɗe ya yi ƙasa saboda wani hadis, ƙila yana tsaye sai aka yi haɗari, wani abu ya diki na ɗin shi, sai ya zama to ƙashin ya makale a haka, kuma ba zai maidu ba.
Ko ɗolul umur, kamar yadda muka ambata, in tsufa yi tsufa, yarhamukumullah, in tsufa yi tsufa zaka samu mutum ya koma shakalin me, hai'a shi ta koma shakalin rakiyo. Yace to wannan duka idan mutum ya samu kanshi a irin wa'annan yanayin, walau kana karraki khilqatan, in ya kasance kamar mai ruku'u a halittarsa, aw li aridin, ko saboda wani arid, wajaba an yazida li ruku'ihi yasiran inhina. To wajibi ne dai a halin ruku'u din, in ya zo yin ruku'u ya dan ƙara inhina din, dukawar kaɗan. Dama shi a shakalin ruku'u yake halittarsa ko arid. To duk da in ya zo yin ruku'u kurin haka zai tsaya? La, ya ɗan ƙara duka kaɗan don a samu bambanci tsakanin tsayuwar shi ta farko ta asali da kuma me, da kuma durƙusawan ruku'u. Shine liya kuna fariƙan, don a samu farik, a samu bambancewa tsakanin wancan tsayuwan shi sanda yana a shakalin ruku'i wanda shine asalin halittar shi, ko da kuma mai ruku'un da yanzu an halicce shi a haka, misali a haka yake. To yanzu ya tashi mai ruku'u sai dan ƙara dukawa kaɗan yasir, shine liyakuna fariqan. Samati sai ce yani fariqan baina qiyamihi wa ruku'i, a samu bambanci tsakanin tsayuwar shi da kuma ruku'unsa. Saboda idan bai haka ba, ba za a gane ba yanzu a tsaye yake ko ruku'i, tun dama shi ko ba sallah ba haka yake. Shine fa'ida da wannan na farko kenan. Athani, na biyu, ad-dumaninatu fihi, nutsuwa a cikin me, fin ruku. Wajibi ne a samu nutsuwa a cikin ruku bi qadri ma yu'addi wajibu zikri ma al-qudra, nutsuwa da za ta kai gwargwadon da mutum zai yi wajibin, zai yi zikirin wajibi ma al-qudra, in har zai iya yin zikiri a cikin ruku. Ana yin me? Ana yin zikiri. To zai samu nutsuwa a iya gwargwadon tasbihin ko zikirin da zai a cikin me, a cikin shi. Walau kana maridan la yatamakkan, to ya zama bai da lafiya, ba zai iya yi ba, sakata anhu, shikenan yanzu me ya faɗa kan shi. Kamar law kana al-uzr fi aslin ruku, kaman mai uzuri ne a asalin me, a asalin ruku din. Shine sai ce la yatamakan, ya ce kallazi bihi ra'shatun fi jismihi, kamar wanda yake zamanto yana da ra'sa. Ra'sa shine ciwon gaɓoɓin da yake rawa, ta inda mutum ba zai iya zama, larabci sunan zan ce shiver, gaɓoɓinka duka mutum sun sassake, ba sa iya abin nan ɗin shi. To in ya ce zai yi a cikin ruku, kaga ba wannan karkarwan da rashin istiqrar ɗin me bai samu mishi da me, bai samu mishi da nutsuwa ba. To yanzu wajibi ne kuma sai ya samu nutsuwar, ba zai samu nutsuwa, ta faɗi akan shi saboda ba zai iya samun ta ba. Athalis, na uku, raf'u ra'as minhu, dago kai daga ruku wajibi ne. In kai ruku kuma ka dago kanka daga ruku, shi ma wajibi ne. Fala yajuzu an yahwi ila sujudi qabla intisabihi minhu, bai halatta ya tafi zuwa ga sujjada, an yahwi, ya tafi zuwa sujjada, qabla intisabi, kafin daidaita shi, minhu, daga ruku. Kafin ya dago ya intisabi, ya daidaita daga ruku, kawai sai ya tafi me, sai ya tafi sujjada, bai halatta. Illa ma al-uzr, sai dan akwai uzuri akan haka. Walau iftaqara fi intisabihi ila ma ya'tamiduhu wajaba. Walau iftaqar, da yana da buƙatuwa, fi intisabi, wurin intisabinsa da muka ce wajibi ne ya zamanto muntasiban kafin ya tafi me, kafin ya tafi sujjada. To in a wajen intisabin shi yana iftiqar, yana da buƙatuwa akan sai ya dogara da wani abu, ma ya atamidu, sai ya dogara da wani abu sannan zai samu wannan intisabi din, to wajaba, wajibi ne ya yi itimadi da wannan abin da zai bashi damar mai ta haƙaƙuwar intisab, saboda wajibcin mai intisabi. Shine sai ce ma ya atamidu ai ila ma yastanidu alaihi min asa aw ha'id aw insan aw gairaha, abin da zai dogara gare shi kamar sanda ko bango ko wani mutum daban wanda zai dafa, wanda shi sai ya yi itimadi da shi, ya istinadi da wani abin, sannan zai iya samun mai ta haƙaƙuwar intisabi. To ya zama to muftaqirun ila zalika, to wajibi ne ya wannan i'timadi din. Arrabi'u, na huɗu, at-tumaninatu fil intisab. To wannan intisabi din ba kuma in ya dago shi ma nutsuwa a cikin shi wajibi ne. Wa huwa ya'tadil qa'iman, shine ya daidaita a tsaye, wa yaskun, ya tsaya ya jira, sukun walau yasiran, ko da kaɗan ne, ba sai ya daɗe a tsayen ba, yasiran ya wadatar. Amma duk wannan sukun ɗin dole ne mai ana buƙatar shi, shine yake haifar shi ke nina take tabbatuwa, ya zamanto mu'tadil qa'iman kuma ya ɗan jira kaɗan, iskan. Wannan shi ma wajibi ne na huɗu. Wajibi na biyar a cikin ruku'u shine me? At-tasbihu fihi, yi tasbihi me a cikin ruku'u. Wakila, wasu malaman suka ce yakfi zikir, ya wadatar kurin ya zikiri. Zikirin shine me? Walau kana takbiran aw tahlilan, ko da ko takbir ne kurin Allahu akbar, aw tahlilan, ko la ilaha illallah, wato ko da haka ne suka ce ya wadatar. Sai dai muhaƙi ya ce wa fihi taraddud, na akwai taraddud akan shi, da rashin ruwaya ta saba da shi. Ya ruwaya da suka zo na akwai zikiri khas da ake a cikin shi, da aka bai wadatarwa kurin mujarradul takbir ko mujarradul tahlil. Wa aqalla ma yajzi lil muktar, mafi kankantan abin da yake wadatarwa ga muktari, wato ghairul muttar, wanda baya cikin larura, ba halin matsala ba, la normal condition muktar, abin da yake wadatarwa shine tasbihatun wahida tama, tasbihi cikakke guda ɗaya. Wani tasbihi ne cikakke guda ɗaya? Wa hiya subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Wannan shine cikakken tasbihi, ya wadatar. Aw ya qul, ko kuma ya ce subhanallah thalasa, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wa fi darura, to a halin larura fa, wahidatin sugura, wannan sugura din subhanallah guda ɗaya ya wadatar, shine sugura. Idan a halin iktiyar ne ba a halin larura ba, to ko ya cikakke guda ɗaya ko kuma ya sugura guda uku. Idan a halin larura ne kuma ya sugura ɗin me guda ɗaya. Shine sai da yake sugura a tasbihatu sugura ya subhanallah. Wa hal yajibu takbir lirruku fihi taraddud wal azhar annadu. In za a tafi ruku sai an ce Allahu akbar, wajibi ne? Yace la, ba wajibi ba ne ba. Duk da akwai maganin malamai sun ce wajibi ne, wasu sun ce ba wajibi ne, shine taraddud. Amma menene mafi ƙarfi a wurin malamai? Cewa ba wajibi ba ne ba, mustahabbi ne. Nudub shine wal azharu an nudubu, cewa yustahabbu at-takbir lirruku, sanda za a tafi ruku ayi mai kullum ba kana cewa lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad kawai sai ka tafi ruku ba. An so ka ce me? Allahu akbar. Amma faɗan hakan wajibi ne? La, ba wajibi ba ne. Wayannan su ne abubuwa guda biyar da suke wajibi a cikin ruku'u, sai sun tabbata sannan ruku'u zai haƙƙaƙo. Wal masnunu fi hadha al qism, aw wanda suke kuma sunna ne fa mustahabbi a cikin wannan qismi din, yani qismin ruku, shine an yukabbira lirruku'i qa'iman. Ya zamanto wannan kabbarar da zai yi dan tafiya ruku, to in zai yi ta yi ta me a tsaye. Ya zamanto yana tsaye zai wannan kabbarar ta tafiya ruku. Rafi'an yadayhi bit takbir, sannan kuma an so ya daga hannayen shi lokacin yin kabbara din. Muhaziyan bi uznai, su zo saitin kunnuwan shi. Wa yursuluhuma, sannan ya sake su. Summa yarka, sannan sai me? Sai ruku. Ya daga Allahu akbar, sannan me? Sai ya tafi ruku. Shine yursiluhuma. Wannan mustahabi ne, yana cikin sunan, ba wajibi ba ne. Wa an yada'a yadayhi ala rukubatayhi, mustahabi ne kuma ya dora hannayensa akan me? Guyoyinsa. In zai dora ɗin kuma mufarrijatil asabi, ya zamanto ‘yan yatsunsa me a buɗe, kada ya dunkule su haka, ana so ya buɗe su haka, su zamanto a buɗe, ‘yan yatsunsa a warware, shine mufarrijatil asabi. Walau kana bi ihdayhima uzur wada'al ukhra, idan ɗaya yana da Hannu ɗaya yana da me, yana da matsala, to sai sa hannu ɗaya. Tun dawa mun ce ga baki ɗaya ma ɗora amma me ba wajibi ba ne ba. To amma shi yana so ya samu me, ya samu wannan sunan, sai dai hannu ɗaya ba shi da lafiya, to sai ya sami ukra wada al-ukra, sai sa ɗaya wanda yake shi ba uzuri akan shi. Wa yuraddu rukbatayhi ila khalfi, sannan yana cikin sunan ya mai da gwiwoyinsa mai baya, kada ya turo gwiwoyin mai gaba. An gane ɗan tashi magani Abakar? Yawwa, ya danna su baya haka, kada ya turo su gaba dan yawwa, mun gani, kada ya turo su ya zama to suna gaba. To shi ma wannan sunna ne, yana cikin mustahabbi, kada ya zama to ya turo gwiwoyinsa a lokacin ruku'u gaba. La, wannan da aka ce dora hannunsa kamar ya danna su.
Malam ba zai haka ba.
Eh, haka shine ake so.
To ai na ga malam Abu kamar haka.
Eh, hakan shine ba a so. Ai duka bin yayi ka nuna mana da wanda ake so da wanda ba a so. Wannan din da kai na ƙarshe shine me?
Shine wannan.
Shine wanda ya saba sunna, baka yi aiki da mustahabi ba.
Amma ba ya ɓata sallah.
Bai bata sallah, sunna ne. Wa yaruddu rukbatayhi ala khalfihi, ya mai da guyoyin shi zuwa baya. Wa yusawwi zahrahu, ya daidaita me gadan bayansa, su zamanto kai ya zamanto wannan ya lankwasa nan ya yi tudu, la, su zamanto mustawi. Shine ina jin mai risala ne yake cewa yadda za in aka sa kwai,
Aka sa
aka sa kwai ba zai faɗo ba.
Inda in ba su ja.
Wa yamuddu unuqihi muwaziyan li zuhri, ya miƙar da wuyansa ya daidai da me da gadon bayansa, kada ya zamanto kuma kaman yana hango bayansa, yana leƙen ƙasansa. La, ya miƙe wuyansa haka yana kallon turba da ke gabansa, ta yadda wuyansa zai zamanto mai saitin me saiti da gadon bayansa. Shi ma wannan duk yana cikin suna. Wa an yada'u amama tasbih, sannan bayan ya gama tasbihi kuma me yayi addu'a amama tasbih, ayi ba'da tasbih, yana gama wannan tasbihin to kuma an so me, an so yayi addu'a.
Ko da Hausa ne?
Addu'a da Hausa? Yasa ba kai larabcin ba. Wa an yusabbiha thalasan, sannan an so tasbihin yayi me, yayi sau uku. Hatta wannan dogon subhana rabbiyal azim wa bihamdihi an so me yayi shi sau uku. Aw khamsan ko sau biyar, aw sab'an ko sau bakwai, fa ma za da ko sama da haka.
Na cikin ujala.
Aw sab'an yani fardan la zawjan, wato bakwai, tara, 11, gwargwadon lokacinka, amma dai ya zamanto fard, ya zamanto me suke ce shi da Hausa fard?
Wanda Mara.
Mara. Ya zamanto mara ba aure ba.
Uku, biyar, bakwai, tara, tara.
Eh. Da lissafi me suke ce mishi?
Odd number.
11.
Odd number, ba even number ba.
Shi ne uku.
Ke ɗan Kano ko ya Hausa ba.
A ce biyar.
Na ga alaka ba mu kunya da Allah.
Bakwai.
In aka yi haka, wannan ɗaya ina ɗan uwanta. Wannan ai haka za a yi musu, to wannan ina ɗan uwanta. Ai ukun kaɗai ake so ba huɗu ba. To wannan
Abin da za ka raba shi daidai ba tare da wani ya yi saura ba. Kamar huɗu aka ce ka raba huɗu biyu gida biyu, nawa za ta bayar? Biyu.
Biyu.
Amma aka ce ka raba uku gida biyu, ya za ka yi?
Ba san Rabin ba.
Sai dai ɗaya da rabi rabi. Duk abin da ba zai rabu ba sai an yanki wani ɓangare, shi ake cewa mai mara. Wa an yusabbiha thalathan aw kamsan aw sab'an fama zada. Wa an yarfa al Imam sautuhu bizikri fi, sannan mustahabi ne liman ya daga muryan shi lokacin mai wannan tasbihi din, lokacin da yake bizikri fi ruku, lokacin da yake tasbihi a cikin ruku kuma shi liman ne, to ana son me ya daga muryar shi ta yanda mamu za su ji. Samati sai ya ce yarfa'ul Imam sautuhu bi miqdarin yusma jami'ul mu'min ma'mumin, gwargwadon yanda dukkanin mamun za su jiyo shi. Amma da sharadi idza lam yablughu siya, idan daga murya bai kai haddin ƙara ba, kai da to daga murya ya kai haddin siya, kururuwa ko ƙara. Shine wa an yarfa al Imam sautuhu bi dhikri fihi. Wa an yaqulu ba'da intisabi, sannan kuma ana so bayan yayi intisabi, bayan ya dago yayi intisabi din da muka faɗa, ya faɗi wannan kalmar: Sami Allahu liman hamida. Wa yad'u ba'dahu, sannan bayan shi kuma yayi addu'a. Bayan ya faɗi sami Allahu liman hamida, sannan kuma yayi addu'a. Samati sai ya ce wa yad'u ba'dahu, ya ce addu'a wa fi ruku wa ba'dahu. Addu'a ana yin ta a cikin ruku da kuma me ba'dahu, bayan ruku. Idan alama fi sahihati Zurara, kamar yadda zuwa cikin ruwaya sahihiya ta Zurara, an al-Baqir alaihi salam, daga Imam al-Baqir alaihi salam, hakaza, akan haka cewa ayi addu'a. Summa irka wa qul, sannan mutum yayi ruku, in ya ruku ya ce a cikin ruku da addu'ar ruku din: Allahumma laka raka'atu wa laka aslamtu wa alayka tawakkaltu wa anta rabbi kashi alaka qalbi wa sam'i wa basari wa sha'ri wa bashri wa lahmi wa dami wa mukhi wa athbi wa idhami wa ma aqlathu qadamayya غير مستنكف ولا مستكبر ولا مستحسن سبحان ربي العظيم وبحمده. Wannan addu'a yi ta mai salasa marra.
Duk a ruku'u.
So uku.
A malam, ba dole ba ne yin ta amma.
Summa qul, sannan kuma ka ce sami Allahu liman hamida, sai ka dago, ka gama ruku'u kenan. Wa anta muttasiban qa'iman, kana tsaye kai intisabi, sai ka ce kuma alhamdulillahi rabbil alamin ahlul jabarut wal kibriya wal azmatu lillahi rabbil alamin.
Wannan da wato sallar waliyai ake. A garin mu ma wanda zai sake maka sallah.
Wa yukrah an yarka wa yadahu tahta siyaba, sannan an so, makaruhi ne, afwan, yanzu ya gama da mai masnun, sai ya kawo abin da yake makaruhi ne. Makaruhi ne mutum ya ruku hannun shi yana kan me gwiwarsa tsirara, wato babu tufafi.
Gajeren wando?
Eh, kamar a ce gajeren wando ne kake da shi, kaga zaka dora hannunka me zai zama to akan fatan ne.
Kan gwiwa. Fata.
Eh, wannan makaruhi ne.
Wannan masu sallah da gajeren wando.
To amma karatun baya da aka yi, akwai ijazar da aka mana ta cewa
Yawwa shi.
Nan ma ai ba a ce karkai ba.
Amma makaruhi ne.
An dai ce makaruhi.
An yarka yin ruku'i wa ya dawo tahta siyabahu, ya zamanto kuma hannunsa yana saman, yana ƙasan tufafi. Shine sai ya sharhi ya ce
To shi yanzu aza hannun bisa gwiwan ma duka duka dole ne?
a'a.
To.
Shi kenan ba a ɗauka kiɗi yau.
Ya dawo tahta siyabahu fil masalik, ya zo
Ba dole ba ne nan.
Ya taimaka.
cikin fal masalik bal takunani barizatani aw fi
Tafiya shi ne sallah da
Sallar shi ai dai za ta yi.
kammi. Ana son me? Ana so su zamanto barizatani a zahiri, wato ba me ba ɓoye ba, au kan me, ko kuma akan gefen an tattare shi akan shi tufafi din, har zuwa inda yake cewa warawa Ammar an Sadiq alaihi salam fi rajuli, ruwaya daga Imam Sadiq cewa wani mutum yadkul yadaihi ta saubihi, ya sanya hannayen shi ƙarƙashin tufafinsa.
Ɓoyayyu.
Aka tambayi Imam Sadiq hukuncin haka. Ƙala, sai Imam ya ba da amsa: in kana alaihi thawbun akar fala ba'as. Idan akwai wani tufafin, wato riga ce ko malum malin haka ko alkyabba, ya sa hannun ƙasan shi, amma akwai wani tufafin a ƙasa. Nan tufafi ne a saman hannun, amma nan ma me akwai wani tufafin daban, ya ce fala ba'as.
Tufafi.
Daga nan aka fahimci cewa kenan sai in ya zamanto ariya, in babu abin nan. Wa zahiru zalika, samatu sai ce zahirin abin da wannan ruwaya take nuna anna wada al yadain, cewa ɗora hannaye ala rukbataini akan guyoyi, mujarradataini min ath-thawb, shine in ya zamanto ba sa ɗauke da tufafi. Mujarradataini min ath-thawb, babu tufafi akan sa, amma kana dogon wandonka, sannan kuma kana da malum malin, sai ka sa hannayenka ƙasan daga cikin malum malin wannan me babu karhanci akai, babu laifi.
Dogon wando.
Shine wanda Imam yake nufi ya ce in kana ta tuhura sauban akar fala ba'as, saboda me akwai wani tufafin a ƙasan shi. Ya ce makruhun la mutlaqan, makruhi ne amma ba mutlaqi ba. Wa in utlaqa al-mu'zam al-ashab, duk da cewa mafi yawan malamai sun yi itlaqi, su sun ce sawa'un akwai tufafin ko babu tufafin, in dai ta hata sau ne tufafi ya rufe hannunka, sun ce makruhi ne bigaddin nazar na hannunka akan me yake.
Makaruhi.
Yace mu'zamul ashab sun yi itlaqi cewa kar hannunka ya zamanto ta hata sau lokacin mai ruku, sawa'un akwai wani tufafin ƙasa ko babu. Amma dai tahlilin samata sai ya ce la, Da kallon in ya sun zama cin mujarradataini an sau shine wa yakrah ay makruhi ne a lokacin ruku'u an yarka yayi ruku'in wa yadahu hannayensa ta siyabihi suna ƙarƙashin kasan tufafinsa. Sai mu tashi alwajibu sadis shine as-sujud. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Allahumma salli ala
Muhammad.
Wa alihi Muhammad.